To shin wanda yake muftir, yani ba azumi yake yi ba, aka gayyace shi walima, an ce ba dole ya je ba? To in ya je kuma, shin cin abincin ma dole ne? Shine taraddud. Ba samu manya sun yi bayani game da cin abincin ba. Shin za ka ci abincin wajibi ne ko za ka iya kame bakinka? Fihi taraddud. To kun ga yadda malaman. Wa alaikum salam. Eh, yana azumi ya je, amma kai karya azumin shi, karya kai azumin shi. Wannan wanda yake baya azumi ne, in an je shin cin shi wajibi ne ko ba wajibi ba? Shine an rasa hukunci daga cikin magabata, an rasa hukunci. Eh, wato abin da nake ƙoƙarin nuna nan, malamai ba sa rigima da shishige. Abinda suka ga kullum suna ƙoƙarin bin magabata, sai sun rasa hukunci daga magabata, sai su yi ƙoƙarin su yi ijtihadin su. Shi ma in sun yi za su ce nasu ne, ba za su jingina shi zuwa shari'a ba, ba za su ce wai shine sunna ba. Za su yi ƙoƙarin nuna ra'ayinsu ne. Kuma abun nan shine Ibn Abi Zaid yake cewa ko wannan ra'ayin nasu da suka bi, su sun fi cancanta mu bi ra'ayinsu akan namu. Magabata ra'ayinsu ya fi mun fi cancanta domin tsarkin zamaninsu, rashin fitinar zamaninsu. Sannan kuma yanzu sha'awa ta yi yawa, ilimi an ɗauke, sannan son nuna riya da sum'a ta yi yawa. In ka samu malamai 100, da kira ka samu biyu ko uku wanda lillahi kawai abin da yake gaban shi yake so yau ya koya mutane. Mafi yawa yana so ya koya mutane ni ma na isa fa, shi ma humu rijal, ko ba haka ba? To irin wanda ba ɗauka ilimi a hannunsu, ya fassara maka me yake cikin littafi kawai. Wa alaikum salam.
Wanda aka gayyace shi walima, sai aka ba shi abinci, sai ya ce ya ƙoshi.
Shi ne ake cewa zai iya cewa ya ƙoshi, ba dole ya ci ba, ko dole kuma sai ya ci. Wannan hukuncin shi ne akwai taraddudi. Wannan hukuncin akwai taraddudi.